Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na ba ce. Babi na 20. Sam bai ma kula da abin da take yi ba sai da ya buga uban suba ya faɗa kusa da ita, sannan ya kula da kayan sanyin da take sha. Ƙala bai ce mata ba ya zare robar a hankali ya kai saman firij ya ajiye. Ya dawo ya kuma kwanciya tare da ɗora kansa saman ƙafafuwanta. A wani firgice ta kai idanuwanta saman fuskar shi, idanuwansa ma shi a lumshe suke. Take jikinta ya kama wani irin rawa. Cikin tsantsar tashin hankali da rawar murya ta ce, "Meye haka? Ni fa ban son iskanci." Ta yi maganar a rarrabe tsabar tashin hankalin da ta shiga. Wani muskilin murmushi ya saki ya ce, "Ni ne ɗan iskan princess?" Ya faɗa yana kallon ta ko ƙiftawa ba ya yi. Haɗa rai ta yi tare da fashewa da kuka. Maimakon ya sake ta kamar yadda take buƙata sai kawai ya rungume ta. Take zuciyarta ya yi wani irin mahaukacin bugawa ta fara ƙoƙarin ture shi, amma ina ƙarfin ba ɗaya ba. "Na tsane ka," ta faɗa cikin kuka. Sakin ta yi a firgice ya ce, "Ni ɗin baby, ni Muhammad ɗinki kike cewa kin tsana?" Harara ta galla masa da idanuwanta da suka koma launin ja. Ta murguɗa masa baki ta fice daga ɗakin ta yi ɗakin Ammi, wacce ita ma ba ta ɗakin ta fita tana part ɗin Baffa. Ba ta jima ba Amma ta shigo hannunta ɗauke da leda da kaya a ciki. Nassar na biye da ita yana mitar ta hana Baffa siya mata waya. Da kallo ta bi Maryam wacce ta takure waje ɗaya a saman gadonta. Kana kallon ta ka san akwai abin da yake damunta. "Amma zo ki zauna don Allah mu yi magana," ta yi saurin katse Amma tun kafin ta yi mata tambayar da ba ta da amsa. A hankali Amma ta tako kusa da Maryam ta samu ta zauna, ita kuma ta yi saurin ɗora kanta a jikinta tana sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Amma zan iya auren MD?" Ta faɗa kamar yacce ta taɓa jin ‘yan Bash ya kira shi da sunan. Gaban Ammi ne ya yi masifar faɗuwa a ɗan razane ta dube ta ta ce, "Waye kuma hakan?" Ganin yadda ta yi sai da ta mugun ba ta dariya. Kafin ta ce, "Muhammad ɗinki ne fa MD, ni ma abokansa na ji suna faɗa. Shi ne na ɗana," ta faɗa tana ɓoye face ɗinta a ƙirjinta. Wani irin sanyi Ammi ta ji har bata san sanda ta rungume ta ba ta ce, "Za ki iya mana baby, me zai hana, ai ba za ki taɓa samun kamar sa ba. Kamilin mutum managarci wanda ya san darajarki." "Oji Ammu, saboda shi ɗin na wajenki ne kike irin wannan zuzuta shin?" Dariya Amma ta yi ta lakace mata hanci ta ce, "Ba haka ba ne baby, ai ɗana ɗaya ne tamkar ɗa dubu. Na san shi na san halin shi, yana da halin ƙwarai. Za ki ji daɗin rayuwa da shi domin yana da kyautawa." "Shi kenan Amma, tun da ke ma kin amince da nagartarsa. Na ji na amince zan aure sa kamar yadda ya buƙata. Amma fa na sanar da shi cewa ba na son shi, hasali ma ni ban taɓa jin son sa a raina ba, kamar yadda babu son kowane ɗa namiji a zuciyana. To ya ce ya ji ya amince, shi kenan magana ya ƙare." Daga haka ta miƙe don fita daga ɗakin. Amma ta bi ta da kallo har ta fice ba ƙaramin farin ciki ta tsinci kanta a ciki ba, duk da cewa maganar ta na ƙarshe bai mata daɗi ba. Ba ƙaramin mamaki ta sha ba ganin har lokacin MD yana ɗakinta a kwance, ya wani yi mata ɗare-ɗare a saman gado. Kafe shi ta yi da ido tana karewa baiwar Ubangiji kallo. MD ba ƙaramin mai kyau ba ne ba, ta ayyana hakan a cikin ranta. A hankali ta ƙarasa rufe ƙofar ta ta tafi cikin sanda tana leƙa fuskar shi. Ya kuwa fisgo ta da ƙarfi ta faɗa kan shi ta buɗe baki za ta zunduma ihu. Ya yi saurin toshe mata bakin da hannunsa. Tashi ya yi ya zauna ita ma ya zaunar da ita suna kallon juna. Yadda ta yi wani tsuru-tsuru da ita abin ya so ba shi dariya. Sai kawai ya murmusa bai ce komai ba sai faman kallon ta yake. Yadda yake faman kallon ta ba ƙaramin takura ta yi ba. Ta wani haɗa rai tana tura baki bakin ya sumbata ta wani zaro idanu tana kallon sa. Da ƙyar ta ce, "Allah sai na fasa aurenka idan kana min irin wannan abun." "Yi haƙuri my happiness, na daina. Amma ki sani iya hakan ma ba ƙaramin ƙoƙari nake yi ba princess. Son ki ya min illa, ban san lokacin da son ki ya min irin wannan kamun ba. Ya bi jinin jikina ya mamaye jinina. Ba don Allah ki zauna da ni ko da ba kya so na. Zan fi samun natsuwa idan kina kusa da ni." Daga haka bai jira cewar ta ba ya sumbaci goshinta ya sauka ya fice daga ɗakin. Bin sa ta yi da kallo kafin ta saki murmushin da bata san ko na menene ba. A sarari kuma ta ce, "Meye maye kawai." Sai kuma ta sheƙe da dariya tana buga cinya. Cikin sauran kwanakin hutunsu ba ƙaramin hana ta sakat MD ya yi ba. Tun tana jin haushinsa har ta fara sabawa. Ya masifar nanaƙe mata, duk inda za ta sai ya bi ta matuƙar yana gida. Idan ya fita ofis kuwa kafin ya dawo tana samun kiransa fiye da 20. Tun tana jin haushinsa har ta daina sai ma wani mugun shaƙuwa da ya fara shiga tsakaninsu. Sosai ta fara kamuwa da son MD ba tare da ta san hakan ba. Ita dai ta san cewa muddin yana nesa da ita ta riƙa kewarsa. In yana kusa da ita kuma tana samun natsuwa da farin ciki. Ba ta gajiya da daddaɗan kalaman shi masu sanya ta nishaɗi. Cikin haka hutunsu ya ƙare, suka koma makaranta.
Karatu suke babu sauƙi, kasancewar suna shekararsu na ƙarshe. Hakan ne ya sa Maryam ba ta da sukuni har rama ta soma yi, duk da kasancewar tana samun taimako daga MD don shi ma idan ba ku manta ba, sai da ya fara karatun likita kafin ya koma ya zama soja. Na faɗa miki ki yi haƙuri ta ƙarasa karatun kafin a tarwatsa komai. Ba zan iya ba Boka, ita ce fa ta wargaza min shirina na shekara 21, shirina na tun daga ranar haihuwarta har zuwa yau. Boka, ba don ina tsoron rayuwar kurkuku ba da wallahi da hannuna zan kashe ta, kamar yadda ta kashe min farin cikina. Shi kenan tun da kin ce haka, amma kada ki yi kuka da ni. Duk abin da ya faru ki yi kuka da kanki. Kasancewar idanuwanta sun riga da sun rufe ta ce ta ji ta gani kuma ta amince. Boka, ana gama mata aikin ni ma nawa ya samu kamar yadda muka alƙawaranta. Ke Zakiya burinki zai cika kuma Dida ba ta da irin halinki. Gaskiya tana da wankakken zuciya amma fa wannan buri naki ba makawa zai cika. Sannan kuma komai zai wargaje. Magunguna ya haɗa musu tare da faɗa musu yadda za a yi kamar yadda aka saba. Sosai ta ji daɗin shirinsu na wannan lokacin. Suna fitowa Hajiya Zakiya ta dube ta ta ce maganar mu na zuwa Indiya yana nan amma ba yanzu ba sai komai ya kammala. Sai kawai na yi ɓatan dabo a neme ni a rasa ko ya kika ga. Suka sheƙe da dariya. Hajiya Zakiya ta ce Allah ƙawata kin san ta kan tsiya kina ta sha'aninki hankali kwance. Ina fa kwanciyar hankali buri bai cika ba, ai cikar burina shine kwanciyar hankalina. Haka suka tafi suna hirarsu na mugun abu har suka cimma inda suke fakin idan sun zo. Wannan karon zuwan bazata Baffa ya yi musu. Sai ganinsa kawai suka yi ranar ma Sailuba ta je yankan busa don tafiyarsu yana ta matsowa. Kai ranar Baffa ba ƙaramin ruwan tijala ya zuba ba. Ya addabi Amma da fitina wai duk laifinta ne da ba ta sanar masa abin da ke faruwa. Cikin ɓacin rai Amma ta ce ka ga malam, kada ka ishe ni, ni nake aurenta da zan sa mata ido. Tsaya ma da za ka ce haka na ga a gabanka ma ficewarta take yi, ka taɓa cewa don me sai ni da ka raina za ka sa a gaba da bala'i. Wallahi na gaji, kar ka ƙara saka ni a shirgin ku da matarka, matuƙar kana son zaman lafiya a tsakaninmu. Idan kuma tashin hankalin kake so ni ma na iya. Daga haka ta riƙe zaninta ta bar masa wajen cikin ɓacin rai. Shi ma ya sani ƙure ta yi shi ya sa ta zage yau take mayar masa da martani. Dad, don Allah ka taimaka min na rasa yadda zan yi na faɗa wa yarinyar nan irin son da nake mata. Ga shi saura sati 2 mu gama karatunmu, ka san tare za mu gama. Don Allah Dad ka yi min rai. Wani mugun kallo Abba Alhassan ya jefa wa Diboy kafin ya ce, ka ga Kamal ka fita daga idona na rufe. Ka raba ni da wannan shaiɗanin yaron don wallahi ko mata sun ƙare a duniya ba zan bari ka auri wannan yarinyar ba. Yayanta da kake gani ba ƙaramin aljanin mutum ba ne. Ba shi da mutunci ko kaɗan, ɗan iska kamar mai gani har hanji. Duk sanda kayana suka shigo sai ya ja min babbar asara. Fashewa da kuka Diboy ya yi don har ga Allah yana masifar son Maryam. Ga Dad ɗinsa idan ya kafe a kan abu shegen taurin kai ne da shi. Mahaifiyarsa ya kalla yana kuka sosai ya ce, Mami, don Allah ki sa baki Dad ya bar ni da wacce nake so. Uwata ce ita da za ta sa ni yin abin da ban ga dama ba. Daga kai har Maimuna wallahi sai na haɗa ku na ci kaza-kazanku. Ya antayo musu wani zagi mai rai da lafiya. Take ran Hajiya Maimuna ya ɓaci ta kasa daurewa ta ce, ka dai ci naka uban me ma maka ka ji na shiga maganar ku bare ka ɗaga min hankali. Tsabar neman fitina ka san ba za ka taɓa min in ƙyale ka ba. Wallahi tunda kai mutumin banza ne mara mutunci kawai. Iyayenki ne marasa mutunci, 'yar marasa tarbiyya wacce bata san girma da martabar na gaba da ita ba. Iyayenka dai su ne iyayen banza. Suna kallon ɗansu yana harƙallar miyagun ƙwayoyi amma ba sa iya taɓuka komai. Tur da iyaye irin naka wallahi. Ni kuwa iyayena sun ba ni tarbiyyar da har ka gani ka yaba kuma ka aura. Nan fa rigima ta ɓalle har da mare-mare. Don Hajiya Maimuna ba ta raga wa Abba Alhassan ko kaɗan. Tunda ta fahimci tantirin ɗan duniya ne, ga zagi ga cin mutunci. Cikin fushi Diboy ya fice ya bar musu gidan yana hawayen baƙin cikin wannan halin na iyayensa, wanda ko kunyar idanuwansa ba sa ji idan fitinarsu ya motsa. Tun bayan da ta shige ɗakinta Baffa bai ƙara jin ɗuriyarta ba. Ya tabbatar da fushi ta yi. Maganar gaskiya yana mugun tsoron fushin Amina, don ba ta iya fushi ba, idan ta yi masa fushi yana matuƙar shan wahala. Yana shirin tashi ya bi ta har ɗakinta Hajiya Sailuba tana shigowa. Fasa tashin ya yi ya koma ya zauna ya kafe ta da ido. Ganin irin kallon da yake bin ta da shi ya sa ta ɗan sha jinin jikinta. Sai ta wayance da faɗin, La Baffa yaushe ka dawo irin wannan dawowa haka babu sanarwa? Sannu da zuwa. Nan dai ta hau masa borin kunya. Shi kam ƙala bai ce mata ba. Kafe ta kawai ya yi da ido, hukunci yake mata da haka, yayin da ta rasa yadda za ta yi. Sai da ya tabbatar da ya gama sanyaya mata jiki sannan ya ce, Waye naki a garin nan da har kullum baki nan, me kike fita yi? Ko me kike nema wanda baki same shi a nan gidan ba?
Shiru tai ta kasa magana sai faman rarraba ido take, yayin da Baffa ya ci gaba da cewa, maganar gaskiya Saluba, wannan shegen yawon gantalin naki ya ishe ni haka. Idan kuma baki gyara ba zan ɗauki mummunan mataki a kanki. Haƙurin munafurci tai ta bashi, har da kukan ƙarya kafin ya ce ya haƙura. Sannan ya ɗora da faɗin, tun da gobe weekend ne ki sanar da Maryam ta shirya za mu je wajen Inna. A mugun firgice ta ɗago tana duban Baffa, yayin da maganar boka ya fara kara kaina cikin kunnenta, kamar yanzu yake faɗa mata. Kar ta sake ta yarda Maryam ta haɗu da Inna domin akwai babbar matsala ga haɗuwar tasu. Domin Inna za ta ruguje musu komai ta yadda har abada ba za su taɓa nasara a kanta ba, kamar yadda har yau har gobe suka kasa a kan Nassar, domin akwai dafa'in da take bashi yake sha. Lafiya, wai me kike nufi ne Sailuba da hana Maryam kusantar mahaifiyata? Idan ke kin guje ta so kike ‘'yata ma ta guje? Rabon Maryam da ta je garin nan tun da aka yaye ta. Sai dai idan Innar ce ta zo ta ganta. So kike ki raba ‘'yata da mahaifiyata ne? Cikin dauriya da ƙarfin hali ta ce, a'a Baffa, ni wace ce da zan raba baby da Inna? Na gani ma Innan nan uwata ce, don Allah ka daina yi min irin wannan bahaguwar fahimtar. Nan dai ta kallame shi da daɗin baki har ya sauka daga fushin da ya ɗauka. Sannan ta wuce ɗakin ta da tarkacen da ta zo da shi daga wajen bokanta. Ƙarfe 6 daidai ta dawo daga makaranta. A mugun gajiye ga ɗan banzan yunwar da ta kwaso. Tsabar yunwa har wani jiri-jiri take gani. Ta fito a motarta tana haɗa hanya, shi ma MD shigowarsa babu daɗewa. Wanka ya fito ya hango ta tana takawa kamar mai koyon tafiya. Murmushi ya ɗan yi kafin ya taka a hankali zuwa inda take. Ya ɗan hura mata iska a fuska, a ɗan tsorace ta juyo don bata ji zuwansa kusa da ita ba. Tsabar bata natsuwarta. Jarabawar yau ya azabtar da su fiye da tunanin mai tunani. Kallonsa ta yi da limsassun idanuwanta wanda tsabar yunwa ya sa suka wani ɗan shige. Mai ya faru Happiness na ganki haka? Yunwa, ta ce da shi tana dafa cikinta da ya ishe ta da ƙugi. Ayya baby, mu je ciki maza. Ammi ta gama tuwon dare. Da sauri ta kalle shi, Allah tuwo tai? Ka san fa ina son tuwo sosai. Dan murmushi yayi dan shi tsokanar ta yake yi, yayi zaton irin Nassar ce. Ita ma ba ta son tuwo kamar sa. Tsokanar ki nake Baffa kawai Amma ta yi mawa. Ai kuwa ni ma tuwon zan ci Yasin. Ta wuce kanta tsaye dining room ɗin. Sai da ta fara haɗa ruwan zafi ta gasa cikinta kafin ta buɗe tuwon. Baffa da Ammi ta gama shiryawa. Gwanin ban sha'awa, ta ɗauki malmala ta sa a filet ta zuba miya ta soma ci a natse. Duk da baƙar yunwar da ke damunta hakan bai sa ta ruɗe kanta ta yi irin cin yunwar nan ba. Ammi ta shigo don ɗaukar abincin Baffa. Tsayawa ta tana kallon Maryam da ke aikawa da tuwo ba tare da ta san cewa Ammi ta zo wajen ba. Sai da ta ƙarasa wajen Maryam ta ganta ta yi wani wuri-wuri da ita. Can ta ce, wallahi Ammi Bros ne ya ce man kin mun tuwo. To masu saurare, bari mu.